Tofa turkashi mai sauraro, muhawara ta ɓarke a jamhuriyar Nijar kan hukuncin kotun ECOWAS kan a saki hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ƙari da kuma daɗin daɗawa har a mai da shi kan kujerarsa, wanda kotun ECOWAS ɗin ta bawa sojojin juyin mulki wa'adin wata guda. Tuni dai al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu, ciki har da ɗan hamɓararren shugaban ƙasan wato Muhammad Bazoum, wanda ya nuna farin cikinsa dangane da wannan hukunci na kotun ECOWAS ɗin. Wasu kuma na tofa wasu al'amura dai na takaici kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da shi. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya zaunar da jamhuriyar Nijar ɗin lafiya, ya mata gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Nijar, muhawara ta ɓarke tsakanin 'yan ƙasar kan hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke a yau da ke umartar sojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum su hanzarta sakinsa da iyalinsa, sannan kuma su gaggauta mayar da shi kan kujerarsa ta mulki. A daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke bayyana gamsuwarsu da hukuncin, wasu kuma cewa suka yi ai amma dagula lamuran baki ɗaya. Ga dai wakilinmu na Yamai, Gazali Abdou Tasawa, da cigaban labarin.
Tun dai bayan fitar hukuncin kotun ta ECOWAS wacce ta umarci hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani da su gaggauta sakin haɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma yadda shi akan kujerarsa ta mulki. Muhawara ta ɓarke a tsakanin 'yan Nijar waɗanda ke ganin dacewar hukuncin da kuma waɗanda suke ganin akasin haka. Malam Shahin Muhammad ɗane ga hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na daga cikin masu yaba hukuncin.
Gaskiya muna ma Allah godiya da wannan sakamakon ya fito. Tun lokacin da wannan soja suka yi garkuwa da shi, ba bisa gaskiya ba ne suka yi wannan abun. A zaɓaɓɓe ne wanda 'yan ƙasa ne suka ba shi wannan yaunin na shekara 5. To yau shari'a ta yanke, in ka tahi kai kunnen uwar shagu, wannan kuma naka ya rage. Mu dai lokaci muke jira, Allah ne yake yin komi daga ƙarshe.
To sai dai waɗansu 'yan Nijar na ganin wannan hukunci da kotun ECOWAS ta yanke bai ta yi wa Nijar adalci ba. Kuma Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debu Citoyen da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar na ganin sakin shugaba Muhammad Bazoum haɗari ne ga ƙasa da kuma ga shi kansa.
Sakin Bazoum Muhammad ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar Nijar. Bazoum ya ƙi murabus, har yanzu yana bugun gaba shi shugaban ƙasar Nijar ne. Cikin wannan yanayi da ƙasarmu take ciki, yau Bazoum a matsayin shi inda yake nan kamar ma yana samun babbar kariya ne. Saboda in aka bar shi ya tayi ma babban matsala ce. Kenan wannan abu da muke gani muna cikin cin gashin kanmu, kuma insha Allah Bazoum da yake an hambarar da shi, gwamnati za ta diba lokacin da ya kamata a sake shi in Allah ya raida.
Wannan hukunci na kotun ECOWAS da ya umarci sakin shugaba Bazoum Mohamed tare da mayar da shi akan karagar mulki na zuwa ne kwanaki kalilan bayan daga nashi ɓangare taron shugabannin ECOWAS ya amince da faduwar gwamnatin ta Bazoum tare da amma neman a sake shi. To ko mecece mafita daga wannan badakala? Malam Abba Sadiq ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin tsaro da na siyasa a yankin Sahel.
Su jujoji kamar harkan shari'a ne suka ɗauka. Su kuma shugabannin ECOWAS sun yi lissafin harka kamar cikin siyasa. A gani na yanzu wannan sabon shari'a da juju suka yanka za ta sa su sojoji wanda suke riƙon mulki a Nijar da ECOWAS kowa zai ya ɗan yi haƙuri kan niyyar da ya su sojoji da sun ce ba za a iya barin shugaba Bazoum ba. To da yake an samu wannan abubuwa biyu da suka wakana, dole a gani na sai soji da ECOWAS sun zamma. A gani na in aka ci gaba da zazzanta za a samu sulhu. Sulhun da za a samu yana iya cewa shugaba Bazoum ya zamanto in ba a maida shi iko ba ma an bar shi kuma ya samu ƙasar da zai ta.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar ta CNSP za ta mutunta wannan hukunci na kotun ta ECOWAS ko kuma a ganin ta bakin alƙalami ya riga ya bushe, za ta ci gaba da yin ƙememe akan karagar mulkin ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To jama'a, salamu alaikum. Jama'a, mun ji wasu ƙwararru sun fito wai suna ba wai gwamnatocinmu shawara. Wato karnukan Turawa kenan tare da yaransu 'yan kwangilarsu.
Wai sun hito suna ba gwamnatin mu shawara cewa wai kar su fita daga cikin sai dai yawo. Idan aka bar tahiyar sai dai yawo, wato muka fita daga cikin tsarin sai dai yawo, wato za mu ƙara wahala. To kuma wace wahala kuke kira? Shekara 60 muna cikin wahala. Ba wani lokaci wanda za ka kira mu ka ce mu wai muna cikin jin daɗi. Dama mu daɗi muka sani. Wahala ce kun riga kun ƙaƙaba mu ita. Kuma da ikon Allah mun yi haƙuri za mu shanyewa da wato mun haye tudu, yanzu gangara ce muke yi. Don haka ku an ga mutane da kuke wannan maganai, in ma 'yan kwangila ne ku, an ba ku wani abu na tamore, an ɗauko ku 'yan kwangila don ku zo kuna wato kuna tallar wa'annan mutanen cewa wai idan muka bari ba mu iya mai alaƙa ta ƙasa da ƙasa, idan za ka shiga can wurin, idan da za ka kashe jikka 1 ko jikka 2, yanzu aka bar sai dai yawo za a kashe jikka 10. Babu matsala, Allah Ubangiji ya kawo arziki. Ba maganar wai jikka 1 da muna kashe jikka 1 ba, ko jikka 20 ne za mu ba da. Ai abun da yake da wahala shine talauci. Idan arziki ya zo mun ɗauka mu ba da mu shiga. Ai shiga ba kullum ba ne za mu dinga shiga ba, sai in mun so shiga ne ko? Kuma abin da dalilan da suke sa mu dinga shiga wa'ancan ƙasashen, idan ci gaba ya zo ko ma menene, maimakin ka je ka sawo shi a wata ƙasa sai an yi oda, za a koma ana yin shi a cikin gida. In kun ga mun tafi sauran wasu ƙasashe, to wata alaƙa ce ko ta zumunci ko ta wasu ayyuka wadda za mu taya, wadda in mutum ya tai so ɗaya bata wuce a wata, in kama tai so ɗaya kenan a shekara bata wuce ka so 12 ba. To idan arziki ya zo wannan duka babu matsala. Kuma ku wa'annan mutanen da kuke wannan tallan wannan maganganun, wallahi irin wa'annan mutanen da za ka nasa musu loma tuwo da su da ɗan da suka haifa, a ce guda ne zai ƙoshi guda ya haƙuri, ina mai muku rantsuwa da Allah wa'anga mutanen su ne za su canye loma tuwon su bar ɗan cikin yunwa. Domin irin wa'anga mutanen abin da kullum suke tunani, ya za a yi yanzu su kasu wahala. Kasu wahala, ba sa tunanin abin da zai iya biyowa baya, ya za a yi ɗiyansu jikokinsu, ya za a yi wato mutuncin sai dawo, ba za su taɓa kallon wannan abin ba. Mi za su samu yanzu, wahalar da za su fita yanzu ita suke kallo. Yaya za a yi a ce su yi gwagwarmaya wato dan al'umma su mutanen gaba da ɗiya da jikoki su ji daɗi, ba sa fata. Mutane ne wa'anda an riga an tarbiyyance su a cikin wulaƙanci, shi yasa in ka kalle su a kama za ka ga wulaƙantattu ne. To don haka muna ba gwamnatin mu shawara cewa yau idan ba a hita daga cikin sai dai yawo ba, me aka yi? Sefa za mu hita sai dai yawon da duk koma wace bura uba ce, da ikon Allah za mu barta.
To wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah kuma ya datar da mu. Mai sauraro, ɗan gwagwarmaya kenan a jamhuriyar Nijar wanda yake kira akan jamhuriyar Nijar da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin dole su fita daga ECOWAS ɗin, wanda yake martani zuwa ga waɗanda suke kira ga sojojin juyin mulkin akan kar su fita daga ƙungiyar ta ECOWAS ɗin, wanda a nashi ɓangaren bai ga amfanin zaman sojojin juyin mulkin ba a ƙungiyar ta ECOWAS ɗin, domin babu abin da ta amfana wa jamhuriyar Nijar ɗin tunda suke ciki face wahala da kuma ƙaƙa na kayi. Wannan bawan Allah dai tuni yake gwagwarmaya da faɗi tashi wajen ganin haskawa al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin kan cewar ECOWAS ɗin ba ta da amfani ta kusa ko ta nesa ga ƙungiyar sojojin jamhuriyar Nijar ɗin ta CNSP da ma al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, tun a fari dai kaji yadda muhawara ta ɓarke a jamhuriyar Nijar ɗin kan hukuncin kotun ECOWAS ɗin kan a saki shugaba Muhammad Bazoum kuma a dawo da shi karagar mulkinsa, wanda ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin ta bawa sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin wa'adin wata guda kan su dawo da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kan mulki kuma su sake shi. Wannan batutuwa dai iya ya matsa hazo. A ɓangare guda kuma ɗansa na cikinsa ya bayyana yadda ya farin ciki akan wannan hukuncin kotun ECOWAS ɗin, kamar yadda kuka je a cikin rahotannin da muka kawo muku. Haka zalika dai a ɓangare guda kuma tuni dai al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu, ciki har da waɗanda suke jin daɗi akan wannan hukunci, wasu kuma suna ganin wannan hukunci Bai musu daɗi ba, domin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum yana da laifi kuma dole sai an tuhume shi. Wannan hukunci na ECOWAS ɗin bai yi ba kuma ba za a ɗauke shi ba, ba za su lamunta ba. Yanzu dai a ɓangare guda za mu jira kuma mu tara mu raka domin jin hukuncin da ƙungiyar nan ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani za ta yanke. Shin za ta saki hamɓararren shugaban ƙasar har ta dawo da shi kan mulki a bayan wata gudan, ko kuma za ta yi biris ga wannan hukunci na kotun ECOWAS ɗin? Za mu tara kuma mu jira maraka domin ganin abin da zai je ya zo. Mai sauraro, wannan kenan. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin, ya kawo kuma sauƙi da rangwame a dukkan abin da zai tashi hankalin al'umma a jamhuriyar Nijar ɗin. Za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan rahoto da muka kawo maka. Mai sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.